To, kamar da shirin yake, muna karanto muku kanun jaridu, sannan mu yi sharhi da fashin baki a kan labarin, inda a yau za mu fara da labarin da a Najeriya ta cire haraji na kayayyaki wajen 6,000 za a shigar da shi Dubai, ita ma kuma Dubai ta cire harajin wajen 7,000 ga kayayyakin da za a shigo da shi Najeriya.
Madalla.
A iya cewa wannan sabon ci gaba ne da aka samu tsakanin Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa?
To, ni gaskiya na kalle shi ta fuskoki biyu. Na farko, akwai za a iya cewa ci gaba ne, tunda Najeriya a matsayinta da ƙasa mai 'yanci za tana da iko ta ce ta cire haraji, kar a biya haraji akan wani abu. Amma akan menene da menene ba za a biya harajin ba?
Shine abin tambaya.
Sannan idan a wanda za a fitar, sannan a cikin wanda za a shigo da su, menene da menene wanda ba za a biya haraji ba? Iya abin da na iya sani dangane da wanda za a fitar ba za a biya haraji ba, akwai kayan noma da sauransu, wadda kamar kifi da nama, duka ba za a biya haraji ba in za a kai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Kamar a can kwanaki, ko kuma in ce a 'yan shekaru 2 da suka wuce, kamar an yi wannan akan nama dai, za a riƙa shigar da nama, to kuma ban san a ina aka kwana akan batun ba.
Har yanzu ai wannan sabuwar yarjejeniya ce wadda kila akwai waɗansu abubuwa da ke cikin wacce yarjejeniyar wadda a yanzu aka sake dawo da ita. Shi yasa na lissafa wasu daga ciki, kamar kifi, nama, kayan gona da sauransu. Kin ga kenan an buɗe ƙofa da Najeriya za ta riƙa fitar da abubuwa da yawa. Matsalar ƙasar mu ita ce idan aka buɗe ƙofa a fitar, to 'yan ƙasan kuma sai a hana su. Sai ya zama an ma samu an yi kiwon kifin da kiwon shanu da tumaki da awaki da raguna, to mutane hankalinsu zai koma su fitar waje, tunda ba haraji, za a fitar da su, ba za a biya custom duty ba, a samu karanci.
Tunda ba haraji, kuma nan gida kuma a samu ƙaranci.
Amma a ɓangaren kasuwanci kan gaskiya zai taimaka sosai, tunda ido zai buɗe kuma mutane za su fitar da abubuwa da yawa da za su ci riba mai yawa kuma su dawo ƙasarsu, arziki ya ƙaru, arziki ya bunƙasa. A ɗaya ɓangaren kuma, kamar ƙasar Dubai, daga cikin abin da za ta shigo da shi babu haraji har da man fetur.
Har da man fetur ko? Su ma suna da man fetur.
Wanda shi ma kin ga A to ai Jaziratul Arab suna da mai ai. To idan ya zama cewa an shigo da man fetur da yawa Najeriya, zai zama wanda ake samarwa a ƙasar in aka yi wasa ya fi wanda za a shigo da shi tsada.
Insha Allah.
Tunda a Najeriya production, wato yin abu, na da tsada. Ɗazu da safe nake magana da Nura Bature a rediyo, na ce misali yanzu kana da 500 kana so ka ci cincin, za ka iya ci. Amma kana 500 ba za ka iya yin cincin ba.
Haka ne.
Saboda yinsa ya fi wahala, ya fi kashe kuɗi a kan saya.
Ya fi wahala. Kashe kuɗi.
To idan aka ce su shi kansa fetur za a shigo da shi, mai yiwa Dangote ya zama ya sha kashi. Saboda su can za su yi ne da yawa. In za ka yi abu ɗaya, kuɗin da in za ka yi abu ɗaya da za ka yi 10, wannan goman ɗaya ɗayansu ba za su ci kuɗin da ƙwaya ɗaya tallantal zai ci ba.
Amma wasu suna gani ba don a Dangote ba a Najeriya ko harkar man ya shigo, harkar man fetur, da yanzu kuɗin da za a riƙa siyan litan mai ya yi ninki biyu na wanda ake sayarwa yanzu.
Da aka cire tallafi ba, dole zai ninninka, saboda ai in dai za a shigo da shi an biya haraji. Ko mota yanzu ka duba custom duty na mota, ai abin da ya sa mota ke tsada, kusan fa kuɗin motar ne ake biya a matsayin duty mota.
Wanda za a shigo da shi, haka ne.
Ko? To wannan dalilin yasa idan aka cire haraji, ya zama ba za a biya haraji ba, za a shigo da mai, to zai yi sauƙi. Wanda za a shigo da shi din zai yi sauƙi.
Zai yi sauƙi.
Hatsarinsa kuma shine idan yin mai a Najeriya ya zama yana da wahala kuma yana da tsada, to shi Dangote da ke samar da mai, mansa zai yi tsada, wanda za a shigo da shi zai yi arha. To shi zai zama yana yi at loss, ba zai ci riba ba.
Ba zai ci riba ba.
To sai dai in ya samar wa kansa wadatacciyar wuta, kuma ya samar da wadataccen gas wadda zai yi aiki da shi a kuma kai mai inda za a kai. Wannan abin zai taimaka idan an yi shi yadda ya kamata, dole farashin mai zai kari a Najeriya na lita wanda mutane za su siya su yi harka da shi. Idan ya karye, in an yi adalci, wanda suka ƙara farashin abubuwa saboda kuɗin mai, to dole za su sauke, saboda dama abin da yasa ake ƙara kuɗin man saboda a yi kuɗin mota.
Za su sauke.
To in aka yi haka, farashin zai sauka, mutane kuma za a samu sauƙi.
Amma kamar a nan Najeriya, Idan kamar misali zaka ga yawanci da dama, mu ba da misali a ɓangaren kayan masarufi, ana cewa kayan masarufi sun sauko sosai, amma na ƙasa ƙasa masu siyar da dafaffen abinci bai sauka a wajensu ba. Da idan ana sayar da malmalan tuwo guda uku 500, har yanzu uku ake siyarwa 500. Kamar yanzu na ƙasa su ma ba sa tausayawa na ƙasa da su. Kamar babu price control a Najeriya.
Kisan bukatu ne suka yi wa mutane yawa. Yau mai sai da abinci ita ma irin zan da kika daura shi za ta so ta daura duk tsadarsa. Kin ga ke ga ki gogaggiyar babbar 'yar jarida, kina da kuɗi da yawa.
Masu tasowa ne.
A'a, misali nake baki.
Na'am.
Kina kashe kuɗi, zaki je hutun ƙarshen mako, da safe zaki karya da dankalin turawa da shayi mai kauri.
Allah ya kai mu lokacin.
Eh, kin gane? To wannan abin ya sa rayuwar mu ta yi tsada. To kuma kowa sai ce akan abin da yake yi a nan zai samu kuɗin da zai yi. Saboda haka kowa abin da yake yi sai ya tsada. Sannan abin da kika ce babu daidaita farashi. Gwamnati babu ruwanta, muna rayuwa ne kamar jari hujja. Kawai in kana da kuɗi to shikenan, kai abin da kake so. Kai ke da farashi, kai ke da kasuwa. Kuma an bari kasuwa ta sanya wa kanta farashi. Amma duka abin shine in Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo sauƙi, baka da yadda zaka yi. Baka da wata dabara da zaka iya sauƙi abu sai Allah ya sauke shi.
Haka.
Akwai lokaci na koma kamar karantarwa addini da aka samu hauhawar farashi. A sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tilasta mana a sauke farashi a Madina. Ya ce a'a, Allah ne yake ƙara farashi kuma shi yake daidaita farashi.
Shi yake daidaitawa.
Amma akwai abubuwan da gwamnati za ta iya yi wurin hana hauhawan farashin. Daga ciki shine a takaita yawan abubuwan da ake shigo da su daga waje, a yawaita yawan wanda ake fita da shi, to ƙasar za ta zama tana da surplus. In ya zama ka raja'a komai sai dai a kawo maka daga waje, to ba za ka samu abin da kake so ba, kuma ƙasarka ba za ta tsaya da ƙafarta ba.
Mu ma kuma a gefe guda ba ma kishin kayanmu da ake a nan gida, mun fi son komai na waje.
Na muna dan kishin sa mana.
To za ka yanzu na tabbata a gidanka kai ma abinci a shinkafar da kake ci ba na gida kake ci ba.
Ya shiga, to zamani. A'a, ke baki sani ba, ne shinkafar gida nake ci shekara nawa. Ta baki wa aka ce yaushe rabon duniya da ai yare.
To
Ai yanzu an samu kamfanoni a Najeriya da suke gyara shinkafa ta kyau.
Kwarai da gaske, ba ma ka gane.
Garin masara ma ko dan akwai dan Funtuwa ɗin nan. Za ki ga gari ne mai kyau, in aka yi ma tuwo malam ba za ka ba yaro mai kiuya ba.
Yanzu dai abin da gwamnati za ta yi wajen taimakawa al'umma, ina ganin idan aka fara wannan abu wajen shigo da man fetur, a tabbatar an daidaita farashi ta inda kowa zai amfana.
Eh, to amma baki sani ba, ba lallai su iya daidaita farashin ba.
Ba su iya ba, ba a hannun gwamnati abin yake ba.
Ai tsarin da ake tafiya a kai, kasuwa ce take zaɓen farashi. An bari wannan demand and supply chain din. Kin san wani tsari ne wanda na buƙata da samarwa shi yake samar da farashi. Yanzu in mutum 10 suna da abu iri ɗaya, mutum 10 ne amma duka abu ɗaya iri suke da shi, to zai rage daraja a idan mai neman shi.
Haka.
Yanzu gashi ai kayana na saka kaya mai kamar ruwan madara ko ke kuma kin sa ja.
Haka.
Kin fita daban, na fita daban.
Haka.
Amma in kika saka ja na saka ja, ba za mu burge ba. Ko?
Haka ne.
To yanzu kowa a cikin mu yanzu duk wanda za a saya, za a saye shi da farashi mai gwaɓi.
Dama idan abu yayi yawa sai ga farashin shi.
To idan duk abin da ake buƙata in aka samar da shi da yawa, to farashin zai ƙasa. Amma in farashi in ya zama kaɗan, to bukatarsa za ta yi yawa. Me yasa zinari yake da tsada?
Haka.
Samar da shi, samun shi wahala, gyaran shi wahala, sai da shi wahala. To shi yasa kaɗan ne kuma yake da daraja. To duk abin da aka yi ƙoƙari, gwamnati ta yi ƙoƙari aka samar da yawa, to farashinsa dole ya sauka.
Haka. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mu je ga labarinmu na gaba. Rundunar 'yan sandan Najeriya ce ta ce tana da bayanai game da harin da Amurka ta kai wa 'yan bindiga a wasu sassan jihar Sokoto, amma ba za ta bayyana bayanan ga jama'a ba. A kasan a ranar 25 ga watan Disamba shekarar 2025 Amurka ta kaddamar da hari a jihar Sokoto. To kuma ga magana da rundunar 'yan sanda ta yi, ina ganin kamar al'umma suna da haƙƙin a sanar da su, ko dai abin da ya danganci tsaro tsakanin su ne.
To, magana tsaro magana ce da idan ka matsa Za ka iya kai kanka ka baro. Akwai bayanan da gaskiya bai kamata a ce
rundunar 'yan sanda
a ce kowa ya sani ba. Akwai bayanin da an ka fito ka faɗa, to za ka jefa mutane a cikin hatsari.
Haka.
Amma babu laifi idan akwai buƙatar a sanar da 'yan ƙasa cewa ga dalilin kai harin, kuma harin ya samu 'yan ta'adda. Kin ga irin wannan bayanin zai kwantar da hankali. Amma yanzu an bari mutane suna ta sharhi da kansu, a ce ai harin gona albasa ba aka kai harin. To duk wanda aka ce an kai hari gona albasa, abin zai bashi dariya. Ni dama a mana advocate bana goyon bayan a ce wai bayanin tsaro da bayanan sirri gaba ɗaya jami'an tsaro su fito su faɗa wa 'yan ƙasa. Ba mu kai wannan matsayin ba tukun a Najeriya, kila sai nan gaba. A yanzu in aka yi haka, to gaskiya wasu bayanan kai ko a gidanka ko a ma'aikata ba kowa za ka faɗa wa kowane bayani ba.
Haka ne.
Akwai wanda an ka faɗa mishi wani bayanin zai je ya faɗa wa maƙiyinka ko abokin takararka, zai faɗa wa abokin takararka sirrinka, mai irin aikinka. Kai kana misali kana da kafar yada labarai, kana da hanyoyin da kake samun labarai manya masu ɗumi masu zafi wanda kowa ba shi da shi, wanda ake cewa exclusive da turanci. Labari ne na ƙashin kanka wanda ba wanda yake da shi, sai ka ce wa wani abokin ai ni mu ai ka zo gurin misali ma'aikata, a taron ma'aikatar gaba ɗaya da kowa da direba da mai shara da mai yin labarai da mai kyamara da mai gyaran sauti, kowa na wurin, ka ce ai mu babban hanyar da muke samun labarinmu hanya kaza da kaza ce.
Kowa da kowa dai.
Shi kuma yana da aboki a gidan rediyo mai abacada ko gidan rediyo mai alibba, sai je masa ai mu a gidan rediyon mu wuri kaza da wuri kaza muke samun labari. Ya maka me? Ya ma fanco. Gobe kai in ka je wurin kafin ka tashi da safe ya je wancan ya samu labarin ya riga ya faɗa wa mutane. Dan ka zo baka da wani abu sabo da zaka faɗa. To maganar tsaro ka ɗauke ta a matsayin magana ta shafi jami'an tsaro, abin da ya shafe ka a sanar da kai. Idan Najeriya ta zama babu zaman lafiya ba za ta zaunu ba, ko kuma wani yanki ba zai zaunu ba saboda barazanar tsaro, babu laifi jami'an tsaro su ce so muna ba da shawara mutane su ƙaurace wuri kaza saboda akwai barazanar tsaro mai ƙarfin gaske wadda za ta iya jawo hasarar rayuka da dukiya. Kin ga wannan za a iya faɗa. Amma akwai abin da na sirri ne, wani abin bai faru ba, wani yana shirin faruwa, wata yarjejeniyar ba a cin mata ba. Idan aka fito aka faɗa, wani zai ce an cimma yarjejeniya. Za ka faɗi alif, wani ya ce hayya ka faɗa. To kin ga dole ne jami'an tsaro gaskiya a bar su su yi aikin su, kuma za suna da yanci su faɗi bayanin da suka ga dama da wanda ba su ga dama su faɗa ba. Saboda gaskiyar magana shine mu 'yan Najeriya muna da surutu. Yanzu wani yana iya zuwa ya kafe kyamara da ya kunna ring light ɗinsa. Shi fa ba ɗan jarida ba, ba mai bibiyar harkokin tsaro ba, ba komai ba, kawai ya kafe ring light ya fara sharhi akan al'amuran tsaro.
Ba masanin harkar tsaro Haka.
Kuma bai san komai akai ba.
Sai ma an zauna a teburin mai shayi.
In ka ji wani labarin a teburin mai shayi, hankalinka sai ya tashi.
Haka ne.
Wani fa ya ce wai ai budget ɗin Najeriya gaba ɗaya yana tabbatar mu ya rantsuwa har da in ƙarya yake Allah kai ya bashi abin da yake so. Wai ko kobo shugaban ƙasa wai bai bar wa 'yan Najeriya ba, gaba ɗaya wai ya raba wa 'ya'yansa ne da matansa.
Kuma irin masu ba da labarin na sai ga ragowar masu shan shayi sun yi zuƙum suna ji shi.
Ai sun yadda, kuma kai baka da yadda za ka yi ka faɗa musu su yadda. Shi saboda zai rantsuwa.
Daga nan ake fara yaɗa labaran ƙarya.
Shi zai yi rantsuwa. Kai kuma kaga ba za ka ringa rantsa-rantsa ba.
Tunda baka da tabbaci a kai.
A ba ma batun baka da tabbas ba. Ai magana da yawan rantsa-rantsi ba ta wayayyen mutum ba ce. A ce magana ɗaya, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, na rantsi da Allah, Allah kai ya ba abin da nake so, Allah ya kafin in karasa gidana Allah ya min kaza. Kin gane? Akwai wanda suke da irin wannan sarar. So haka magana tsaro gaskiya mu bari jami'an tsaro sun faɗa mana abin da ya cancanci mu sani. Kuma mai musu biyayya a lokacin da suka ce eh a zauna a kwantar da hankali, babu abin da zai faru, yana da kyau a
Kuma duk yanda muke ganin kamar ba sa ƙoƙari, suna ƙoƙari fa.
Gwargwadon iyayensu.
Kawai dai muna ganin su a baki na bakin titi muke gani, amma masu aikin suna nan suna aiki. Na'am. To duk dai akan batun harkar tsaron, shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya buƙaci sojoji su ci gaba da martaba demokuraɗiyya, inda ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da kyautata rayuwar dakarun duba da irin rawar da suke takawa a Najeriya. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake tunawa da mazan jiya ake cewa ko? Eh, to a iya cewa kamar ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da taimakawa a rundunar tsaro. An kai wannan matakin a yanzu?
A an kai.
Ai demokradiyya yana magana ne akan yau ake batun tunawa da rasuwar su Ahmadu Bello.
Shekaru 60 kenan ko?
59.
59.
To kin ga wannan wata rana ce wadda dole ne a irin waɗannan maganganun, saboda su sun yi wa demokradiyya aiki. Sun yi ƙoƙarin tabbatuwar 'yanci na mutane su fito su zaɓi irin gwamnatin da suke so. To shi shugaba Tinubu wannan kiran da ya yi ne kan da garki, saboda abin da ya faru a Nijar, abin da ya faru a Burkina Faso, abin da ya faru a Mali, abin da ya faru a Chadi da abin da ya so ya faru a Jamhuriyar Benin na tankaɓe demokaradiyya a kawo mulkin soji. Wannan kiran da ya musu a irin wannan rana tana da muhimmanci, kuma za ta taimaka ta kuma ƙara nuna musu cewa Najeriya ta san abin da suke yi a matsayinsu na dakarun tsaro, kuma tana gode musu akan abin da suke yi, amma kar su ɗauki mataki na ƙoƙarin rusa gwamnati ko ƙoƙarin a kawar da gwamnati, a ce a kawo a dawo mulkin soji ko wani abu da ya kama da haka. Muna fata waɗannan dakaru na mazan jiya irin su Ahmadu Bello ɗin da su Abubakar Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, Zik da sauransu, Allah ya karɓi bakuncin su. Muna fata Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya bai wa shugabannin yanzu irin kishin su. Dan gaskiya irin kishi irin nasu su Abubakar Tafawa Balewa ɗin ba ko ina ake samun irinsa ba. Ba a yi wata ɗaya baya ko abin da ya kama da haka, na je kabarinsa, na ga kayayyakinsa, hulunansa da ake cewa guda uku. Haka ne, gadon da ya kwanta za ki ga komai nashi very humble, ba wai mutum ne mai tara dukiya ba, a ce ga agogon zinarin Tafawa Balewa ba, ai ga takalmin zinarin Tafawa Balewa, ai wannan agogon a zamaninsa babu wanda ya sa irinsa. Duk ba haka ba ne. Sai dai a ce maka kawai ga hularsa, wannan hular irin ta malaman zamaninsa ke sawa, irin ta sarakuna, irin ta 'yan kasuwa, irin ta talakawan zamaninsa ke sawa, kuma ya ɗauki ɗan rawaninsa, kyalle ne kawai ya juya a kansa, shikenan.
Eh, to amma me yasa yanzu kusan ba za a ce duka ba, akwai masu kishin ƙasa, akwai masu tausaya al'umma da yawa daga cikin 'yan siyasa, me yasa yanzu idan suka hau kan kujerar mulki ba sa tunanin taimakawa al'umma, sai dai ta inda za su cika aljihunsu? Kamar ba kishin ƙasar ne, ko kuma abin da ake faɗa cewa lokacin da suke neman takara kuɗaɗen da suke kashewa shi suke nema su mayar?
To kin baya kanki ansa. Takarar ce aka mai da neman mulki kuɗi. Kowa kusan sayan kujera yake yi. In kika duba irin kuɗin da mutum wata yake kashewa a takarar sanata, takarar gwamna, albashinsa ya zai ya biya, ko per diem ɗinsa na tafiye-tafiye ya zai ya biya? Sai dai kila da sun fito wa kansu da hanyar samun kuɗi ta hanyar kwangila. In sun ba da kwangila akwai percentage da za a ba wa wanda ya ba da kwangila. To kin ga shine, in ba haka ba irin kuɗin da ake kashewa wurin neman mulki ai ba za a same su akan kujerar ba.
Ga sha kwanakin baya an ƙara musu ma kuɗaɗen da za su kashe wajen
To ai saboda naira ta ƙara ragargajewa, kuma a gwanda a dan halatta wani abun saboda ka haram ɗin ta yawa ya zama mutane an cin mata da yawa. To amma gaskiya kika dubi su 'yan siyasan, baya ga kuɗin da suke kashewa, akwai bukatun da mutane ke ɗora musu. Yau ɗan siyasa ko masallacin Juma'a zai je bai isa ya je ba shi da kuɗi ba, ko makabarta zai je bai isa ya je makabarta ba cash ba, ko gidan rediyo zai je ko wani wuri da zai je ya gana da mutane bai isa ya je ba kuɗi a hannun shi ba.
Saboda
In ya zo ya gama hira, ana jin shi yana hira live a gidan rediyo, wasu za su yi tsaye a waje, sai ka yi Allah ya kare ka, Allah ya saka baka. Wanda ya samu dama kuma ya lallaba ya mai ce ranka ɗaya, wallahi gidan nan rabon gidan nan da abinci yau sati 2. Shi ya rantsuwa ya ce in ƙarya yake Allah ya daga daga da shi. To kana tare da irin waɗannan mutanen kuma kana wurin da za ka yi sata, ba dole ka ga mutane sun koma ɗaukan kuɗin jama'a kawai su kashe domin su biya wa al'umman nan buƙatar su ba. Ɓangare biyu ne gaskiya. Idan muka yi haƙuri talakawa, kowa ya yi haƙuri da yunwa cikinsa, bai damu da abin da za a bashi shi shi kaɗai ba, zai taimaka. Amma in ya zama cewa a'a, hankalin mutane ya fi karkata ga me za su samu a wurin shugaba, ko lokacin yaƙin neman zaɓe a yi tafiye-tafiye da kai, ko kuma a kawo buhun shinkafa 500 a baka a ce ka raba wa mutum na kusa da kai, ko a baka miliyan 5 a ce ka raba wa mutane Na kusa da kai ko abin da ya kama da wannan, ko kuma a'a, ka kira wani ɗan majalisa don kana tare da shi, ai wani zai aure, da Allah a taimaka a biya masa sadaki, ai uban amarya ya ce bai kammala ba, da Allah in za a samu ko miliyan 2 ce a taimaka mai ya karasa kayan ɗaki. Duk wannan fa ba aikin da ka zaɓi mutane su yi Saboda tunda kai da kanka a matsayin kan talaka ka gwammace ya maka kayan ɗaki, ka gwammace za ku yi tafsiri ku ce ya ba ku kuɗi ku ba malamin tafsiri.
Ba aikin da ka zaɓi mutane ba.
Ka gwammace, ban ce kar a yi ciyarwa azumi ba, ciyarwar azumi na da kyau, akwai albarka, amma fa ayyukan da aka ɗauke su shine aikin yin doka da tabbatarwa cewa an yi abin da ya kamata. Idan yanzu aka samar da aiki, 'yan ƙasa za su riƙe kansu. Bari an baki misali da gida ma kawai. In mutum yana da 'ya'ya a gidansa ko sai ya ce, to ina da yara biyar, duka sun girma, kai wane na koya ma sana'a kaza, kai ma na koya ma sana'a kaza, kai ma na koya ma sana'a kaza. Kun ga lokacin da nake da shi na kashe kuɗi na wurin inganta muku rayuwarku. Kowa a cikin ku yanzu ina so kai ka ɗauki nauyin abin karyawa. Duk abin karyawan gidan nan, akwai abin karyawa kala biyar.
Idan sun tasa kenan 'ya'ya.
Yawa sun tasa. Kaga in kai lokacin ka girma, kanka yayi fari, yau za a sha koko da kosai, gobe dankalin Turawa da bakin shayi, jibi kwai.
Da alama dai kana son dankalin Turawa.
Kin gane? A misali nake baki.
Eh, a ni ma shi sa nake tana maka.
Jibi waina da waina da kaza da kaza. Kaga an ba wannan aikin sa, kai kuma abincin rana, kai kuma abincin dare, ko kuma sauran ku biyu za a yi sabgogi, ga abin da za ku yi.
Ga abubuwan da za ku yi.
To zaka ga mutum ya girma yana da wanda suka kama masa. Kaga ka yi investing akan 'ya'yanka kuma sun zama mutanen kirki. To ko ƙasa ce, idan aka yi wa 'yan ƙasa abin da ya kamata, in wani abu ya taso na ƙasar za su yi. Ka ce to yanzu tunda mun samar da ayyuka, duk wanda zai yi gida, daga cikin ƙa'idar yin gida a ƙasar nan shine hanyar unguwarku sai ka gyara. Kai za ka yi gidanka, za ka kashe miliyan 100 ko, to za ka yi aikin hanya na miliyan 5. To amma za ki ga mutum ya yi gida na miliyan 200 amma bai gyara hanyar unguwarsa da naira 100,000 ba. Saboda me? Ƙasar bai samu kuɗin ta hanyar da ƙasar ta taimake shi ba. So don ka ɗora mai nauyin ma ba zai yi ba. To akwai nauyin da 'yan ƙasa ta sauke akan 'yan ƙasa, su ma za su yi. 'Yan majalisa da wakilan da ma'aikatan gwamnati, idan aka ɗora musu wani nauyi aka haƙura da nauyin sa rai, to za su yi abin da mutane ke so. Amma in dai muka ci gaba da ɗora musu nauyin buƙatunmu na biki, wani fa kaciya fa zai wa yara, shayi fa sai ya je wurin kansilan unguwar ya faɗa masa.
Eh, ni ina ganin abin da ke janyo haka, wasu suna gani kamar irin ayyukan da ake na raya ƙasa, kamar gyara tituna, asibiti, kaza kaza dai, kamar bai shafe su ba, in dai ba wanda za a dan ba su sa aljihunsu ba. Shi sa nake ganin kamar ba kishin sosai.
Wato bari in faɗa miki, kullum idan na je asibiti ina jin tsoro.
Subhanallah.
Abin da yake bani tsoro, na je babban asibiti na ga mutum mai shekaru sosai an kawo shi asibiti, sun ce to ba a mutuwa dai sai an yi jinya. Da yawa da yawa jinya hanyar mutuwa ce. To a yadda na ga an kawo wannan, mu ma Allah ya kai mu lokaci haka za a yi. Wuri malam yana wari, kaga an zo da mutum an kwantar da shi a ƙasa.
A ƙasa.
Kaga abubuwa dai babu daɗi, babu kyan gani. To wai kowa yana irin wannan tunanin?
Sai masu zuwa asibitin.
Yana da kyau mutane su riƙa zuwa asibiti. Idan ka je ka gani, ila abin da za ka gani ya fi wanda na gani.
Haka. Akwai wani da aka kai shi asibiti ranga-ranga, ciwon ciki ya sa shi gaba kamar zai mutu. Wallahi ana kai shi a ƙasa ya kwanta, da wanda aka ajiye su tare, yana ganin ɗayan ya mutu ya warke.
La ilaha illallah.
Ba ciwon ciki saboda ya ga gawa kusa da shi.
Inna lillahi.
So kaga kamar yadda kake faɗa, gaskiya yana da kyau mutane su dinga zuwa asibiti su dinga gani.
To in ka je asibiti, akwai abin da za ka iya tursasa shugaban ka ya maka. Ku ce ba mu yadda da tallafi ba, je ka tallafa mana asibiti, a kawo magani, a biya ma'aikatan asibiti yadda ya kamata. In kika je asibiti za ki tausaya wa ma'aikatan asibiti. Allah ni inda suke zama ma, ka ga mutum ya zauna awa 5 a wurin. Kai aka ce ka zauna, sai ka ga za ma ka yi ɗaukar jinya.
Allah sarki, sai bai kama ka wani.
Shine nake baki misali. Kin gani? To amma in aka tsaya tsayin daka a ce aikin asibiti, masu riƙe da mukaman siyasan nan, ku je ku constituency project, a gyara asibiti, hanyoyinmu a gyara. Ranar na je Bichi, abin da na gani a kasuwa ya burge ni. An yi gini mai kyau na zamani mai ƙarfi. Na ce ina ma a ce Kantin Kwari Aka zo aka irin wannan ginin. To amma kin ga an ƙi barin 'yan siyasan su yi abin da ya kamata. An karkatar da su su zo su yi tallafi. Ka zo ka ba mutum abin wankin takalmi a matsayin tallafi.
Tallafi har da jakar ruwa tallafi. Za ga
Akwai wanda ya kamata a bashi tallafin, amma ni sai nake ga da za a yi haƙuri a yi manya-manyan ayyuka. To kowa zai iya tallafawa kan shi.
Eh, kuma za ka ga kamar irin asibitin nan da ka faɗa, na tabbata a cikin birni ka je asibitin nan, za ga yawancin kokin asibitin nan na ƙauyuka sun fi yi.
Gaskiya ne. Allah ya kyauta.
Amin, amin.